Amma a cikin fim ɗin Ƙanwata sunana Maryam.
To, me zaki ce da wannan fim ɗin a Ƙanwata?
Gaskiya Fim ne mai ilimantarwa, faɗakarwa da dai sauransu.
A cikin fim ɗin Ƙanwata me kika fito?
A Maryam na fito, mace mai kishi.
To, ke mai kishi ce kenan.
Eh.
Wani scene aka yi ya burge ki a duk sinasinan da aka yi a fim ɗin Ƙanwata?
Gaskiya babu scene ɗin da aka yi burge ni kuma wanda aka ce mai mari.
Ok, da ke a ciki kenan.
Eh.
Kuma hakan mai kallo ba zai ce kin so kanki ba?
Eh to, ko da shi ma mai kallon ne aka ce masa yayi mari, ni na san shi ma zai yi ma abun fiye da yadda na yi.
Wa kika mara?
Eh, Husna na mara.
Ƙawarki kenan. Ta yi kuka?
Ba ƙawata ba ce.
Baki san ta ba, bata san ki ba?
Eh, ban san ta ba. Amma kuma ganin ta na yi da saurayina, kuma dama kowa ma ya sani akan cewa ni mace ce mai kishi.
Ta yi kuka?
Ban yi tambayan akan cewa ƙanwarsa ce ko ba ƙanwarsa ba, amma yadda na gansu na san babu wani ta alaka tsakanin
Yanayin da yadda suke zabga soyayya su kenan.
Yauwa.
To, fim ɗin Ƙanwata za a fara sa muku shi insha Allahu a tashar mu mai suna Inusa Tayo TV.
Tayo TV.
Domin kallon wannan fim ɗin Ƙanwata ku je ku yi subscribing.
Kuma sannan ku danna mana ƙararrawa.
Insha Allahu, mun gode sosai jaruma. To, wannan munafiki ne ya rasa fuska. To, buɗe fuskarka.
Oga.
Me ya haɗa ka da jakan mata kana kwanto ne?
Sabon budurwa ne a ɗauke shi.
Ga Umar Hashim na labari na.
Wanda ake kishi a kan shi.
To, yanzu ku me dan matso ciki buga, a shigo ciki buga. Yawa, yanzu ga mu mun zo mun same ku a shooting ɗin Ƙanwata ko? Na farko mai gemu ya fara gaya mana me ya kai a cikin fim ɗin?
Masha Allah. A masu sauraro, barkanmu da sake saduwa. Eh, a cikin shirin Ƙanwata ina taka role ɗin Umar ne. A zahirin gaskiya kuma sunana Nuruddin Muhammad Salis wanda aka fi sani da Mu'ad.
To, me ya burge ka da fim ɗin Ƙanwata?
Eh to, a gaskiya abin da ya burge ni, shiri ne wanda yake faɗakarwa akan abin da ya alakanci ƙanwa da kuma yayanta. Sannan shiri ne da yake nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Musamman ma ɓangaren da ya fi burge ni irin na masu saurin fushi da kuma rashin tsayawa ka fahimci abu. Abin ya matuƙar burge ni sosai gaskiya.
Gaskiya, to mun gode sosai. A ci gaba da kallon fim ɗin Ƙanwata, za a fara sa shi nan da ba da jima ba. Inusa Tayo TV, ku danna subscribe domin kallon fim ɗin. A me ka fito?
To, masu kallo, suna na Muwaffaq Galadi. Ni na yi aiki a fim ɗin Ƙanwata a matsayin mataimakin continuity. To, gaskiya wannan fim ya ƙayatar kuma ya faɗakar, sannan ya nishaɗantar da al'umma. Za ku same shi a channel ɗin mai suna Inusa Tayo TV. Ku danna mana ƙararrawa sannan ku yi subscribing.
A me ka fito a fim ɗin Ƙanwata?
Sound mana.
Sawun kai mai bada murya ne.
Sound. In ɗauki sauti yau ku, alhamdulillah. In ɗauki sauti. To jama'a, ku fa biyo mu fa a cikin wannan fim mai suna Ƙanwata. Abin da ya fi burge ni a fim ɗin nan kawai 'yan matan da suka zo wallahi. 'Yan mata, an zuba 'yan mata. Sannan kuma ga 'yan mazan su ma kowa ya ci kwalliya. An zo an sha hira.
Kai fa ɗan ƙarami. Kai kuma me?
Girma.
Kai me ka fito a cikin fim ɗin nan, a me ka fito?
Eh to, dai da yake a cikin labarin nan na taka rawa ta na annabi. Na annabi kuma ustazu ne wanda yake matuƙar ƙaunar annabi. Kuma na ma a zahirin ma muna ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ya zama cewa a wannan shirin ma an bani irin role ɗin da nake so. Sannan kuma wannan shiri ni ne director ɗinsa kuma na rubuta shi. To alhamdulillahi, ina da tabbacin insha Allah wannan shiri zai gamsar da masu kallo in dai an kalla.
To, me ya baka sha'awa ka rubuta wannan fim ɗin mai suna Ƙanwata?
Eh to, gaskiya abin da ya ban sha'awa na rubuta wannan labari na Ƙanwata abu ne wanda ya danganci cikin gida. Alaƙa tsakanin yaya da kuma ƙanwa, abin da ke kaiwa ke kawowa.
Yayin da ka rubuta wannan fim ɗin mai suna Ƙanwata, ka san wani kowanne akwai lokacin da basirarsa take zuwa, wani yana tafe, wani yana kwance, wani gashi nan dai kowa da yadda take zuwa masa. Kai taka wane lokaci tafi zuwa?
Eh to, gaskiya a yanayin da na rubuta wannan shiri yanayi ne na cikin dare.
Irin dare ya tsala ɗin haka, misalin kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 haka, to a wannan yanayin nake rubuta kuma ina cikin farin ciki. Lokacin ba wata pressure, na ci na ƙoshi, na gabatar da salloli na, sai in hau kuma rubutu.
Ka kai kimanin kwana nawa kana rubuta fim ɗin Ƙanwata?
Da gaskiya a kwana 6 wannan shiri ya rubutu gaba ɗaya, aka yi screenplay ɗinsa gaba ɗaya, aka fitar da script a kwana 6.
A scene nawa?
A scene 130.
Kuma ya aka yi har a wannan ɗan daƙiƙin lokacin kwana 6 ka rubuta scene 161? Ya aka yi hakan?
To
Kuma ka ce kai sai dare kake yi, anya rubutunka ya yake?
A'a, ai masu kallo za su bambance idan sun kalla. Kuma abin da yasa na faɗa ga saboda a lokacin producer ya matsu a gama rubuta shi wannan labari, sannan kuma shi ma executive wanda zai zuba dukiyarsa ya matsu saboda ya riga ya tanada a fara wannan aiki, shi ya riga ya matsu. To da ya zo ya same ni kuma sai na ce to insha Allah ni ma zan yi ƙoƙari insha Allah in samu in ga na kammala.
To amma ka ga masu kallon ka cewa fa da daddare kake rubuta, da daddaren ma sai ka ci ka ƙoshi, tsakar dare kake rubutu. A wannan lokacin har ka samu damar rubuta scene 161?
Sosai ma ko, ai da yake akwai masu taya ni ne. Aljanu na ba? Su ne suke taya ni. A lokacin in suka zo sai ka ga mun haɗu tare da ni da su mun rubuta, su ne suke taya ni a wannan.
Ka ce kai rabi mutum ne rabi aljan.
A mutum ɗin ne dai sak.
To amma kuma ya zaka ce kana mu'amala kana tarayya da aljanu?
To nan kawai na faɗa ne don kawai masu kallo su ce.
Ka san fa shi aka ce labari, aka ce in dai mutum zai rubuta labari abu ne na nutsuwa, wani ma za ga scene ɗaya yake rubuta ya mai da kai ya kwanta, saɓanin aka ce ita me take da suna, ita ƙwaƙwalwa sai ana yi ana hutawa, amma a lokacin kai ka matsa kanka har kai scene 161 a kwana 6.
Wallahi tallahi. To
kuma ba daga safe zuwa dare ba, kai iya ma dare ka ɗauka.
Iya ma dare nake ɗauka saboda na fi jin daɗi in na ɗan saki music sai ɗan
Kai da masu kallo. Eh, kai da masu kallo.
Eh, ai sun yi sun amince
Kai da masu kallo. To.
Da farko za ka faɗa wa masu kallo sunanka.
To ai ni ka san sunayen na da yawa, amma dai wanda aka fi sani na da shi Ahmad. Yawwa.
Gaskiya.
Ahmad sunana.
To Malam Ahmad, wace rawa kake takawa a cikin wannan shiri na Ƙanwata?
To fim ɗin Ƙanwata gaskiya labarin ya rubutu ɓangare na dai ni dai na ga kyansa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ɓangare na gaskiya rubutun nan yayi, dan tunda na yi scene na farko na tafi na biyu, na ga na farko na biyun ya fi na farko da na aka dinga tafiya, aka dinga tafiya, kuma a lokacin Allah ya taimake ni ba wata pressure a kaina, ban da tension ɗin kowa, ban da wata matsala a gabana. Aka kawo script ɗin na duba na ga labarin yayi, har na fita na yi aikin. Gaskiya ni dai na ji daɗin aikin Ƙanwata sosai sosai. Saɓanin ka san aiki iri-iri ne, wani ka je aikinsa wajen sallah biyan kuɗi ma sai ka ga abin sai a hankali. Ka je kawo mutum aiki kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, ba wani isasshen kuɗi. Gashi ka ajiye wasu abubuwa da kake yi. Nan fa wani producer muka yi masa aiki. Tafiya i tafiya, ƙafa i ƙafa, ba ma a Kano muka yi ba. Shi producer da nake domin sa, ya san kansa. Bai sallame ni ba, bai biya ni kuɗi na ba har yau, wai kuma wai da idonsa ma yanzu ya kalle ni wai har mu gaisa, shi ko kunya baya ji.
To amma wannan labarin Ƙanwata an ce kai kai producing ɗinsa, kai ka shirya shi. Shin haka ne ko kuma dai jita-jitan ne?
A'a, MA Tayo wannan ne ya shirya shi, shi ya producing, shi ya wannan, ka san ni iya acting. Acting kawai nake, duk wanda ya kira ni aiki ya ce in masa acting zan masa, amma kaga producing ba yanzu ba, saboda yanzu sai a jefe ka. Yanzu yan industry ba su da mutunci, billahi azimi, da an ga zarar ka tasa ko kana samun wani abin duniya sai a shiga a fita. Banda ma Allah ya taimaka mana akwai addu'ar iyaye, da yanzu ba a gan mu ba wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi saboda yanzu ma ana zagon ƙasa. Ana bita da ƙullun. Ko ba haka ba? Saboda ni ɗan faɗan kwartukwar ne. Kaf masana'antar Kannywood ba wanda bai san ni ba, kuma ba wanda nake tsoro. Kuma gaskiya in dai ta zo ko za a yanka ni a gidan ba ni Allah sai na faɗa, saboda ba na tsoron mutum, Allah mahalicci na shine abin tsoro. Amma fim ɗin Ƙanwata gaskiya an yi aiki, mun zo akan lokaci, mun yi komai cikin lokaci, mun yi abu cikin nishaɗi. Kuma dan Allah ina jan kunnen furodusoshi wayanda muke bi bashi su bamu kuɗin mu. Mun fita mun musu aiki ba su bamu kuɗin mu ba, wayanda muke bi bashi su kira mu su bamu kuɗin mu. In dai saƙo na ji sun san da su nake, duk wani producer da director ya san ina bin sa kuɗi ya ban kuɗi na. Eh. Yanzu sai ka je location ka ci da kanka, haka ake rayuwa. Abinci wannan ma wani a leda zai kawo maka shi.
A leda za ka ci abinci? To don haka furodusoci ku kula, ku kula. Haka ya ɗauke mu ya kai mu har tafiya shi ma wancan furodusan da na yi domin sa babu kuɗi. Haka muka dawo a galabaice. Haka kilina ya ji jiki, kai, ban taɓa ganin ɓacin ran kilina ba sai ranar. Shi ma ya ji jiki, amma wallahi in dai furodusan nan ya ji bai zo ya min wani abu ba, ni zan fito in faɗi sunansa in fasa ƙwai. Saboda ba tsoronsa nake ji. Na gode, duk ƙanwata ya kyau sosai. Don haka masoyana a duniya suna na Faruku, a Daɗin Kowa suna na Garba. A cikin fim ɗin Ƙanwata na fito da suna
Ammar.
Ammar. Yawa, na fito da suna Ammar. Don haka za mu dinga sa wannan fim ɗin a Inusa Tayo TV. Don haka ku bibiyi wannan tasha, ku danna subscribing. A Gidan Hada-hada ya ma? Bello. Bello. Yawa, don haka masoya na, ku kalli tashar Inusa Tayo TV, ku danna subscribing domin kallon wannan fim. Don wallahi Allah fim ɗin nan ya kyau sosai.
To wani hanzari ba gudu ba, Malam Ahmad. A cikin wayannan fina-finai da ka shirya, wanne zaka ɗauko wanda zaka ɗan kwatanta mana wani acting da kai wanda ya burge ka a gaban masu kallo, tun da gashi kowa yana kallon ka, ya kamata.
Daɗin Kowa kake so, ko na a duniya, ko na Gidan Hada-hada, ko na Ranar Farko?
To kowanne dai wanda ya fi burge ka a ciki, sai a ɗauko mana shi a nuna masu kallo, wato wannan action da kai wanda ya fi burge ka daga ciki.
Kai, kauce daga nan kan Allah ma.
Sai oga, kai ne haka da sassafen nan? Wanda yake kallon Daɗin Kowa ya san ni ne Garba. In a duniya ne, ni na kirkita wa Abala kai. Ni na kirkita wa Abala kai, na gaya masa maganganu wanda har ya sa ya ji zafi, ya ɗaga ni sama. Ina neman ya cilla ni kan katanga. Na ce, kai, wannan mutumin masifaffe ne. Kai daga zuwa sai damuna kake da bala'i da masifa kamar ka haife ni. Sai da nake ce masa kuma waye waye ba zan yi ba. Don haka a midiya nake, ba zan ba, ba biya na kai ba, ba zan ba. Producer, ba zan ba. Yawwa, ka gane da kai nake, kai producer da kake ta dagon hannu, ba zan ba. Na gode masoya.
Na Gidan Hada-hada.
Gidan Hada-hada. Shaye-shaye ne, kowa ya duk wanda ya kalli Gidan Hada-hada ya san a bakin nake na ci mutuncin iyaye na ne. Duk wanda ya gani ya sani. Don haka abin da ka gani mun yi a fim, iya fim ɗin ne, ba gaske ba ne. Kawai halayyar wasu ce muke ɗauka muke kwatantawa. Amma duk wanda ka gani a fim ya fito a wani character, ya fito a waye dai, ko ma a me mutum ya fito, ba halayyar mu bace, kawai kwatantawa muke. Bisalam. Na gode masoya.